Adam da irin ni'imomin da Allah ya mashi, wannan gaskiya ne. Ba za ka taɓa sanin ni'iman da Allah ya ma ɗan adam ba sai ka karanci likitanci. Ka duba tsarin ƙwaƙwalwa. In kana karatu wani bi gaba ɗaya ko magana aka yi baka ji, saboda kana karatu kana tunanin menene, wani irin abu ne. Komi da ka sani akwai center, ɓallin tsoka cikin ƙwaƙwalwa da ke controlling ɗin shi. Idan an ka yi magana, cikin fraction na second za a yi ƙoƙari message ɗin nan da in taɓa ka aka yi misali nan, message ɗin nan cikin fraction na seconds za a ɗauke shi daga wurin a halba shi kamar yadda ka san wayoyi. A cikin seconds za a ɗauke shi a kai shi ga ƙwaƙwalwa center. Akwai sentocin da za su yi processing nashi ta hanyar wani experience da kake da shi har a dawo da saƙon cewa na kaji cewa an taɓe ka cikin fraction na seconds. In ka dubi a zuciya, akwai wata rana da aka haifi wani jariri, zuciyar shi aka haihu ta a waje. Idan ka ga yadda zuciyar nan take bugawa, wurin da take bugawa motsa ma yake. Sannan a hakan za ta yi ta aiki shekara da shekaru ba tare da ta samu matsala ba, halbawa sosai ba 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 cikin seconds haka kawai. So kaga irin waɗannan abubuwan. Sannan Allah ya halicci mutum tare da yi mashi wasu extra parts. Kamar idan aka samu matsala hancin ka ya cire, a cikin jikinka akwai wasu extra part irin wuraren awazu da za a ɗebo a zo a haɗa maka irin hanci, amma ba zai kai na Allah. Idan ka samu matsala, aka yi haɗari ko kuma aka halbe ka da bindiga, haɓaka ta cire ko wani ƙashin ka cire, Allah ya halicci wasu ƙasusuwa kamar nan waɗanda ana iya zuwa wurin ma a redesigning na wata haɓa a ciro ta a sa maka. Allah ya baka extra abubuwa da yawa, amma tare da Allah ya nuna ma ɗan adam cewa babu wanda ka iya yin yadda ya yi, duk yadda aka yi za a ga sai a hankali. Ban taɓa manta akwai wani bawan Allah da ya samu jarabawa, mai kuɗin gaske ne sosai, ya samu matsala, yan bindiga suka halbe shi a fuska, fuskar shi ta watse, babu inda bai tafi ba. Ya zo ya same mu Ubit, mun yi ƙoƙarin gina ƙara yi mashi wata fuska, ba ta yiwu ba. Hatta da sheɗar shi ta waya muka dawo da ita. Ya buga ya raya ya ce zai tafi ƙasashen waje, aka tura hotunan shi da komai. Ƙasashen waje suka dawo da reply cewa abin da kawai suke yi, za su kashe shi su taimaka mishi, za su mishi allurar da zai mutu saboda babu abin da za su yi mishi. Su wannan yake nuna maka cewa ba ƙaramin ɗan adam ba ƙaramin ni'ima Ubangiji ya yi. Wannan kenan. So a gurguje, abin da ya ja hankali na ga ƙoƙarin ƙirƙiro irin wannan abubuwa na taimaka ma jama'a, gaskiya ba bai wuce wata rana wani bawan Allah aka halbe shi. Ya je gona don labarin da yake ba mu cewa yana da gona ta masara kuma masarar ta yi. An tashi gida babu abin da za a ci. Bari ya je gona ya samu ya ɗan ɗibo masarar nan duk yadda za a yi a sarrafa ta a ci abinci. Ko da ya tafi, 'yan bindiga suka halbe shi, suka watse mashi huska, ya zo asibiti. Ko da ya zo asibiti babu kuɗi. Sai da aka je aka sai da gonar, aka sai da gidan, aka sai da abin da a cikin gonar, amma duka suka kasa yi mishi magani. Da muka sallame shi, ranar da za mu sallame shi yake tambaya ta, shi yanzu bai san ma abin da za a yi. Gida dai an sayar, gona babu an sayar, sannan babu abin da zai ci, bai san abin da za a yi. Har wasu suke tunanin irin wannan ma ƙila abin ɗaya da zai yi zai iya komawa ya je cikin 'yan bindiga ya ɗiba. So abin ya bani tausayi, sai na yi tunanin to kowane akwai irin gudunmawar da zai iya bayarwa. To shine sai na yi tunanin cewa bari mu gani mutum cikin albashin shi duk wata ya cire wani abu ya ajiye don ya riƙa ba da nashi tallafi ga ainihin addinin musulunci. Kuma da muka tashi ya samu Malam Bashir Ahmad Sokoto, muka yi shawara, ya ce to yana so duk abin da za a yi a riƙa kawo musulunci ciki. Duk lokacin da za mu shirya irin wannan outreach ɗin, mu yi ƙoƙari mu shirya wa'azi wanda za mu gayyato wani ya faɗakar. Wannan kenan. So mun gabatar da medical outreach yau a gidan sarki, mun ga mata da yawa. Gobe rana ta biyu za mu yi kuma maza za mu yi aiki. Za mu duba duka mai matsalan suga, jini, hawan jini, ulcer, duka za mu ba da magunguna a musu. Masu matsalan haƙora da suke ciwo za a cire in kuna so a cire, in wankin baki suke so, duka dai duk matsaloli na rashin lafiyoyi muka yi, sai dai tiyata ce kawai ba mu riga muka tsara ba saboda yanayin yadda abubuwan za su kasance. So ina amfani da wannan dama in yi ma sauran likitoci godiya saboda mun gayyato likitoci abokani kusan za su kai 50 waɗanda suka taimaka.
Sannan wani abu da ya ƙara bani sha'awa, idan za ka ɗauki 50,000 ka ce ka raba ta, aikin da 50,000 za ta yi muna in muka sa ta ta hanyar magani da hanyar abin nan, miliyan guda ba za su yi insha Allah. So ba komai, mun gode, muna godiya ga duk wanda ya taimaka. Sannan malama muna mashi godiya, Allah ya maishe shi gida lafiya, Allah ya saka mana da aljanna baki ɗaya.
Malam ya ja mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a minkum an yanfa'a akahu falyaf'al. Duk hanyar da kake da ita wanda zaka iya amfana wani dan uwanka, to kai ƙoƙari kai. Yanzu babanmu Malam Bala da ya rasu, wannan aiki da Dr. Mujtaba yake yi zai rinka samun kamishi, saboda shi ne sanadiyar zuwa ne duniya, kuma ya tarbiyyance shi akan wannan hanya, kuma ya nuna gidan malamai yake. Ya Allah ta'ala, ka ba mu ɗiyan da za su irin wannan aiki. Allah ta'ala ka ƙara sanya mu rayuwar mu albarka. A yanzu za mu gabatar da malaminmu, babanmu, kuma limamin wannan masallaci, sakataren madrasatu Irshad Atfal ila Sunna, sakataren.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Da farko dai muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya gwada mana an gudanar da wannan wa'azi lahiya kuma an gama shi lahiya. Sa'an nan muna godiya ga wayannan bayan Allah da sun ka kirkiri wannan abu na wanda medical outreach, da fata Allah shi ƙara ƙarfafa su kuma ya ƙara wadata mana irinsu. Na biyu, sai maganar Malam Nasiru Bala Bungudu ko kuma wa'azin da yi. Wato ƙalubale ne gare mu da ku samari, ku tashi tsaye ku nemi ilimin addini da na boko. Kuna ji, in ya ɗauko karatu na Arabiya shi dire, in ya ɗauko na boko shi dire. To ƙalubale gare ku, ku tashi tsaye ku nemi ilimin ga kowane aiki. Kada ka ce Arabiya ɗai ka koma malam zalla, kowane ka yi. Da fata Allah shi muna jagora. Abubuwan da aka karantar da mu, Allah ka ba mu ikon aiki da su. Ubangiji Allah ka albarkaci wannan karatu da aka yi da wanda suka gabatar da su, Allah ka saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa